Yau za mu yi magana akan faɗin ra'ayi akan ƙasar Nijar ko kuma wanda suke mulkan Nijar ga ɗan Nijar ɗin da ya ga an yi mishi daidai ko kuma ba a mishi ba daidai ba. A baya bayan nan dai na ga 'yan Nijar da dama na faɗa akan kafafen sada zumunta irin su TikTok da su Facebook da su YouTube har ma da sauran wasu kafafen sada zumunta dai, musamman TikTok shine ma fi kauri sosai, ganin cewa kowa yana yin amfani da TikTok, kowa ya san yadda zai amfani da shi cikin sauƙi, kuma kai bidiyon kai je inda kake so, sannan kuma mutane sun fi kallar bidiyo sosai a TikTok. To amma akwai wani abu daban da yake faruwa a wannan baya bayan. A baya dai 'yan Nijar ba su cika faɗa ba, ganin cewa lokacin da aka yi juyin mulki kansa a haɗe yake, tsiraru ne daga cikin 'yan Nijar wanda suke son Bazoum a wancan lokacin, su ma saboda da su dalilin shine suke fitowa suna faɗin ra'ayinsu, kuma wanda suke son Cani suna zagin su. To a baya bayan nan sai ya zama wanda suke son Canin ma wasu daga cikin su sun zo sun juya wa Cani baya, suna ga baya ya musu abin da suke so ko kuma abin da suke tsammanin Cani zai yi tun da farko, daga baya ya zo bai yi shi ba. Kowa dai ya san lokacin da aka yi juyin mulki mutane sun kasu kaso uku, wasu suna akwai mutanen da suke so a kama a Nijar, wasu kuma dama suna so a kori Faransa, wasu kuma suna so ne ko da ba a kori kowa ba a yi musu aiki ƙasar su ta ci gaba. In ƙasar su ta yi an ga an yi abin ci gaba su yi magana, an yi na rashin ci gaba su yi magana. Akwai kuma wanda su mutanen wanda su komi ma shugaban ƙasa yayi, ko da wani irin shugaban ƙasa ne, in dai shine yake kan mulki a wannan lokacin, to komi yayi su a wajen su daidai ne. Kuma ko da yau wani zai zo ya kauda Cani ya hau mulki, in yayi wata 3, to duk abin da yayi ko da ba daidai ba ne su a wurin su daidai ne. Akwai mutane masu irin wannan mutanen, su yan abu ya rima a sha kiɗa ne. Akwai wanda suke moruwa da mulkin ta wannan haka, akwai kuma wanda ba sa moruwa da komai, kawai ba su san ciwon kansu ba ne. To bari mu dawo mu yi magana akan faɗin ra'ayin baki ko faɗin albarkacin baki akan ƙasar ka ko akan shugaban da yake mulkar ka. Misali, Nijar dai kowa ya san muna da kusan mutum miliyan 27 ko kuma fiye da haka ma a yanzu, tunda kidaya ce tun ta shekaran baya. So a yanzu dai muna lissafin ma kusan mun haura miliyan 30. To amma mutanen da aka mulka gaba ɗayan su ba zai yi ba a ce su zo su ce dukkansu suna son Cani. Akwai wanda zai yi abu kai da kanka ka san ƙasa ce baya so, akwai kuma wanda zai yi abu ya ki shugaba domin ƙasar. Shin a matsayin ka na ɗan ƙasa na gari, wa ya kamata ka so? Ƙasar ka ya kamata ka so ko shugaban ƙasar da yake kai? Kenan in kana ɗan ƙasa na gari, in kai har ɗan ƙasa ne na gari, in ka ga shugaban ka bai yi maka abu mai kyau ba, ko kuma yayi maka wani rashin adalci, ko kuma yayi wani abu da zai mai da ƙasar ka baya, za ka iya fitowa kai magana ka ce ni ina tare da kai a matsayin ka na shugaban ƙasa ta, amma kuma abin da kai na kaza bana tare da kai. To abin da da yawan 'yan Nijar ɗin mu suka rasa kenan, wasun su daga shugaban ƙasa ya hau mulki kawai duk wanda ya fito ya magana. In ban manta ba, kafin Bazoum ya sauka daga mulki, 'yan Nijar suna nan suna ta faɗa akan Bazoum yana aiki. Wasu in suka fito, dan a lokacin tsiraru ne ma suke fitowa suna cewa ba sa son Bazoum, amma kaso 80 na 'yan Nijar da yawan su wasu za su fito suna yaba Bazoum, suna cewa gashi yana da abu kaza, yana da abu kaza. Amma bayan an sauke shi da wata 3 da aka kori Faransa, aka zo da wasu maganganu, shekara 2 yau muna nan muna cewa sai Cani, mun ki Bazoum, Bazoum ya ci amanar ƙasa, kuma shari'a ma ba mu ba har yanzu. Mu muna ɗaya daga cikin wanda suke ganin Bazoum yana da laifi da shi da Muhammadu Isu, kuma an yi bangaranci akan harkar shari'a su da aka yi. Allah ya gani, Allah ya gani, mun kuma ba mu yafe ba abin, muna so mu ga abin da gwamnatin Nijar za ta yi. Kafin mu je abin da nisa, bari in yi muku wata tambaya ga duk wani ɗan Nijar wanda in an zagi Cani ko wani ɗan Nijar ya fito ya yi magana a kan Cani, ba fa ɗan wata ƙasa ba, ɗan Nijar wanda yake haifaffen Nijar ne ya fito ya ce Cani bai bi shi daidai ba, a matsayin ka na ɗan Nijar hujja zaka kawo mishi na cewa me yasa ba kai kaza ba, ba ka zage shi ba, saboda shi akwai wanda yake gani daidai ne. To tambaya ta ta farko a nan, in ba ku manta ba, akwai lokacin da 'yan Nijar suka fito a titunan Faransa suke zanga-zanga, sun wa tutar Faransa kuruwa, kuma a cikin ƙasar Faransa ce, kuma kun san cewa miliyoyin Faransawa ne suke kallon su akan hanyoyi. Amma me yasa wannan Faransawan suka ƙyale su? Saboda sun san cewa gwamnatin Faransa ta cuci ƙasar Nijar, ta ci amanar Nijar, ta kwashi dukiyar mu. So su ma ƙasar su ce fa, suna son ƙasar su kamar yadda muke son ƙasar mu, kuma ba za mu yarda a zo a taka tutar ƙasar mu a cikin ƙasar mu ba. Amma su suka ƙyale mu, muka zo muka yi kuruwa akan tutar ƙasar su a cikin titunan Faransa a birnin Paris kusa da fadar shugaban ƙasar su. Ma'aikatan su suka ƙyale mu, shugabannin su suka ƙyale mu, saboda sun yi mana laifi. Ƴan ƙasar su wanda su ƴan ƙasar su ba su mai mana laifi ba, su gwamnatin ce ta yi mana laifi, amma ta gaban ƴan Nijar nan za su bi su wuce. Kuma sun ga an yi wa tutar ƙasar su kuruwa, amma sun san cewa duk yanda aka yi gwamnatin ƙasar su ita ce ta taba ku, ba su ba da ku ba da su kuke ba. Kai kana ganin a Nijar a ce Nijar ta je ta cuci wata ƙasa ko ta yi wa ƙasa wani abu, kana ganin dan wata ƙasa zai iya fitowa akan titin ya mai yayi wa tutar Nijar kuruwa, ya fito yana cewa ban ma san Nijar, ban ma san Nijar, ban ma san Nijar? Haka fa ƴan Nijar suna magana a Faransa, a cikin birnin Paris, suna cewa a bale France, a bale France, kuma suka rubuta a takardu, kuma Faransawa suna ganin su suna wucewa. Amma saboda sun san cewa an zalunce ku, kuma ƙasar su ba ita bace ta zalunce ku, shugabannin su ne, su ba su ba ne suka zalunce ku, suka ƙyale ku. Ba wanda ya zo ya muku wani abu, ba wanda ya zo ya ce muku dan me kuka yi wa ƙasar mu kuruwa, dan me kuke taka tutar ƙasar mu, dan me kuke wani abu. Kuka fito kuka yi zanga zanga a cikin garin su saboda kuna da ra'ayin ku ne, ku fito ku yi abin da ga dama. So su Turawa sun ɗauka cewa faɗin ra'ayin kai abin da kaga yayi maka daidai shine faɗin ra'ayin kai, kuma wannan shine abu na ilimi. Amma mu yau a Nijar mutum ɗaya zai fito ya ce Cani bai yi ba daidai ba a waje kaza, ko Cani bai yi kaza ba, ko Cani bai burge shi ba, ko Cani baya son Cani. Kawai sai wani mutum ya fito ya ce wai tunda ka ce baka son Cani, ai ƙasar Nijar ce ma baka so kwata kwata. Me alaƙar son Cani da son ƙasar Nijar? Cani shine Nijar, Cani daban, Nijar daban. Cani mutum ne, Nijar ƙasa ce.
Kuma kai dan Nijar ne, yanda aka haifi Cani a cikin ƙasa haka aka haife ka. Kana da abin da kake gani daidai ne akan ƙasar ka, shi ma yana ganin da abin da yake gani daidai ne. Akwai wanda duk abin da za a ƙasar Nijar ba a yi mishi daidai ba, kai sai ka ce sai ka juya shi ya zo ya zama naka, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Kuma ba yiwuwa gwamnati ta hau mulki a ce wai babu wasu wanda suke kushe ta, kowa sai dai ya ce yana son ta, ba wanda ya isa ya fito ya magana. A kwanan baya bayan nan gwamnati ta saka dokoki da yawa wanda za ta hana mutane faɗin albarkacin bakin su, su ma kuma talakawan da kansu suna ƙara cusa kansu cikin wannan halin, wanda sai sun je wani matakin da ba za su iya faɗin albarkacin bakin su ba, kuma su zo suna cewa wai gwamnatin Nijar ta hana su yin magana. Ko a mulkin tarayya na baya haka aka yi. A lokacin nan gwamnati suna ganin ai tarayya aiki take, ba a faɗi wani abu akan ta, duk aka toshe bakin mutane, su kuma talakawan da kansu suka je suka sa kansu ramin da ya zama masu faɗin albarkacin bakin nasu ma na gaskiya har suka kare. Ya zama cewa duk wani mutumin da ya fito da gaskiya ya ce zai faɗi wani abu na gaskiya akan Nijar, yan tarayya za su zo su kama shi, kuma da goyon bayan talakawa. Kuma talakawan da suka goyi bayan tarayya a da farko su ne suka zo daga baya suka yi so su faɗi albarkacin bakin su, kuma lokacin sun kai kansu ga ramin da ba za su iya faɗin albarkacin bakin nasu, amma kuma duk ba su gane wannan ba. So in ƙasa ta zo, in ka ga gwamnati ta yi maka abin da ba daidai ba, ka yi kira gare ta ta gyara maka a matsayin ta na ɗan ƙasa. Kuma wani ɗan ƙasar Nijar in ya fito ya yi kira ga gwamnatin Cani ya ce kai ni ba ku yi min abu daidai ba a nan gari kaza, ni kun cuce ni, kun ci amana ta. Ai kai ɗan Nijar da kake sauraron shi ba kai bai ce ka ci amana, shugaban ƙasar Nijar ya ce. Kuma shugaban ƙasar Nijar naka ne, nashi ne, yana da damar ya faɗi albarkacin bakin shi akan shugaban ƙasar Nijar. Kowa yana da dama. Zagin shugabanni shine ba shi da fa'ida, amma dan mutum ya fito, kuma duk wasu wanda suke kare Cani ko suke kare CNSP su suke jawo CNSP zagi da bakin jini. Saboda yawan mutum ya fito bai zagi Cani ba, ya ce Cani ya ci amanar ƙasa, Cani bai mushi aiki ba, Cani ya yi abu kaza. Kai da kake wanda kake kare Cani sai ka fito ka zagi uwar shi, ka zagi wanda yake goya baya. Shi ma in ya fito sai ya zagi uwar Cani, ya zagi uwar wanda yake goya Canin ma baya. So kaga shi yana ganin daidai ne abin da kake kai, kana ganin daidai ne abin da kake. Kenan kamata in mutum ya zo ya faɗi ra'ayin shi akan abin da ya gani na ƙasar shi yana tafiya, shugaban ƙasar shi bai mushi daidai ba, ku bar shi ya faɗi ra'ayin shi, kowa ya faɗi ra'ayin shi, kowa ya tsaya kan ra'ayin shi. Kuma mun ga gwamnatin Nijar ma a baya bayan nan ta saka doka ta faɗin ra'ayi kamar da yan social media, wanda har wanda suke kare Canin ma yau in suka fito suka faɗa mishi gaskiya, dokar za ta hau kansu. Kuma mun ban manta ba, a kwanakin baya bayan nan akwai wani ɗan jarida a Nijar wanda ɗan jarida ne mai zaman kanshi, ba na gwamnati ba ne, ya zo ya faɗi ra'ayin shi akan cewa Duwan tana ƙwace wa mutane talakawa abubuwan su. Zamu zo mu yi bayani akan wannan abun nan gaba a wani bidiyo na gaba. Duwan ta zo tana ƙwace wa mutane kuɗaɗen su da kayayyakin su na harkar jama'a, kuma gwamnati tana sane amma ba ta yi musu komi ba. Wai gwamnatin Nijar ta tura aka kama wannan mutumin saboda yayi wannan magana. Ai in ta kama shi ma kotu ya kamata a kai shi, ya zo ya bayyana hujjojin shi na faɗin wannan abun, kara ƙwace mishi komi daga hujjar da yake da akwai. Kuma dan jarida da yake da zaman kanshi kaji har ya faɗi wannan magana, dole yana da abin da yake da shi wanda na shaida ne zai nuna haka. Kuma ko mu 'yan Nijar shaida ne akan kanmu, duk wani ɗan Nijar mai hankali mai tunani, kuma wanda ya taɓa yin kasuwanci a Nijar, wanda ya taɓa tafiya da kaya daga wata jiha zuwa wata jiha, ba ma daga wata ƙasa zuwa Nijar ba, ya san cewa duwan ɗinmu akwai zalunci, ana zaluntar 'yan Nijar shekara da shekaru, amma an ƙyale an ƙi yin komai. Kuma gwamnatin Nijar take kai yanzu ita ce ma ya kamata a ce ta yi magana, ta kiya ta yi. Kuma alhalin wani ya zo ya binciko wani binciken shi ma ya ce ga abin da ya gano, wai kuma gwamnati ta sa aka kama shi. Mu 'yan Nijar mun ƙyale, mun yi mukus, mun yi shiru, mun kifa faɗa. To 'yan Nijar wani lokacin gwamnati muke so ba ƙasar mu muke so ba, shi yasa kuka gani ba ta ƙasar mu muke ba, muna ta shugabannin mu da gwamnatocin mu. Kuma ko Najeriya abin da ya kai su halin da suke ciki shine wannan. In kana da gwamna ko dan majalisa ko bai maka aiki ba, dai kana son shi kawai shikenan, kai an zaɓi mutumin da kake so, kar ya maka aiki ma kai ba ruwanka, ya saka a cikin wahala baka gane. Kuma lokacin da zaka gane cewa ashe shi wannan mutumin ba na kirki ba ne, kuma lokacin nan kai ka riga ka sai da kanka, baka da damar. Wannan shine kenan. Yan ƙasar Nijar, duk wanda ya fito zai faɗi ra'ayin shi akan shugaban ƙasa, ku bar shi ya faɗi. Shugaban ƙasar shi ne, yanda kake dan ƙasa haka yake dan ƙasa, kuma yanda kake jin ciwon ƙasar ka haka yake ji. Akwai mutanen da su ba su ki ba Nijar ta watse, wannan ba mutanen arziki ba ne, kuma daga cikin maganganun su ma za ka gane su, domin su yaɗa kabilanci da haɗa rigima su ne aikin. To kenan ya kamata ku bari kowa ya faɗi ra'ayin shi akan gwamnati. Gwamnati ta kowa ce, ba ta mutum ɗaya ba ce. Kai da kake saurari na da wanda bai ji ni ba ma, ko ka ji ni, gwamnati ba taka ba ce kai ɗaya. So in wani ya fito ya faɗi ra'ayin shi, da Allah ku daina zagin uwayen shi, kowa ya faɗi ra'ayin shi, ƙasar shi ce, yana da damar da zai faɗi haka, kuma dama shine ci gaba. Duk ƙasar da aka ce ba faɗi ra'ayin ba, to ba ƙasar da ta ci gaba ba kenan. Me amfanin rashin faɗin ra'ayin akan ka? Kai da kake cewa kana son Cani, waye ya hana ka ka faɗi? Ba wanda ya ce maka kar ka faɗi. Wanda baya son shi ma kowa ya yi magana shi, ya kawo hujja in yana da hujja. In ku ba shi da hujja, kuma kun san cewa makareci ne, ba shi da hujja, abin da yake faɗa kawai ƙarya. Allah ya sa mu dace. Shine ku yi mana subscribe da like domin samun ƙarin wasu bidiyoyi nan gaba.